Tambayoyi ne. Mai tambaya ta farko yana cewa, "Assalamu alaikum malam. Don Allah muna son fashin baki ko kuma gaskiyar bayani akan maganar da muka ji tana yawo ga kafafen yanar gizo cewa tauraro zai faɗo daga sama. A cewarsu manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi bayanin haka zai faru a wani azumi watan Ramadan wanda zai fara ranar Juma'a, tsakiyar shi Juma'a, ƙarshen shi Juma'a, wanda hakan ya yi daidai da wannan watan na Ramadan." Jawab: Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka waɗannan surutai ne kurum. Mutane koyaushe sukan yi ƙoƙari su yi wani lissafi, su ga wani abu, sai su riƙa yaɗa ƙarerayi a kan shi. Ba wannan azumin ɗaya ya fara Juma'a ba, an yi ta azumma waɗanda suka fara Juma'a. Musamman ma akwai wani azumi da ya fara Juma'a wanda wani ya zo ya same ni da wata ƙaryar ta daban wadda ba wannan ba. Sai dai abin da zan ce, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci duwar watsu kuma ya aje su a cikin sararin samaniya, wanda ƙur'ani ya tabbatar da haka, sa'annan kimiyya ta zamani ta tabbatar da haka. Akwai duwar watsu waɗanda suke cikin sararin samaniya. Akwai dutse wanda ya kusan girman wannan duniyar tamu. Akwai dutse wanda rabin duniyarmu ne. Akwai dutse wanda ya yi kwata ta duniyarmu, wanda har malaman kimiyya suke cewa da bakin shekara ta 2031 zuwa da 39 ana tsammanin wani dutse daga cikin waɗannan duwar watsun zai faɗo ma wannan duniyar tamu. Kuma idan ya faɗo mata zai yi ɓarna mai yawa, zai yi ɓarna, ɓarna wadda take mai yawa wadda ba a taɓa yi ba nan kusa. To mun san da wannan. Sannan mun san a cikin tarihi shekaru shekaru duwar watsu su yi ta faɗuwa. Akwai wani dutse, ko kuma in ce kamar tauraruwa yake haka, mai wutsiya, wadda Imamu Sayuti ya ambata, ya ce ta taɓa faɗuwa, har ya ambaci shekarar da ta faɗo bisa doron ƙasa, gashi mutane kuma suna gani. Sannan ai ta samun ƙananan duwar watsu daga sama da ƙarufa ko waɗanda ya Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta suna faɗuwa bisa doron ƙasa. To wannan ba baƙon abu ba ne, an saba, kuma gashi nan shekaru aru aru ana yi. To amma dai wannan cewa azumi mai farawa ran Juma'a, to ai da ya fara Juma'a tsakiyar shi za ta kasance Juma'a ko? Ƙarshen shi kuma Allah ɗaya ne ya sani, 29 zai yi ko 30. An gane? Sai in ya ƙare mun gani, ba wanda ya san ƙarshen shi sai Allah. Don haka irin waɗannan maganganun zantutuka ne kurum waɗanda suke fitowa daga bakunan wasu daga cikin mutane waɗanda sun matsu su dai faɗi wata kalma a jiya a saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo wanda masu fahimtar addini za su karantu, amma masu huɗuba waɗanda ke buɗe baki su dai faɗi su ce kaza game da addini za su yi yawa. Mutane za su yi yawa waɗanda kowa so suke ya buɗe baki dai ya ce kaza, ya ce kaza, a ce dai an ji daga gare shi. Wani ma idan ya tura a social media zai ce ka tura ma wani, idan baka tura ba bala'i zai faru gare ka. Ko ba haka suke yi ba? Akwai ƙaryar da ake yi da mai ake kira ne mai tsaron masallaci yake ko? Mai gadin masallacin harami. Akwai ƙaryar da ake yi da shi. Ƙarya ce wadda take ta yi shekaru aru-aru. In baka tura ba ga abin da zai faru gare ka. Wani da aka bashi bai tura ba, bayan kwana 3 ga abin da ya faru gare shi. To yana da kyau dai mu ji tsoron Allah.
Mu kiyaye wannan harshen namu. Mafi yawancin mutane za su shiga wuta ne saboda harshe. An fahimci wannan? Wanda yau abin da harshe ke faɗi ana rubuta shi ne da alƙalami ko kuma a danna a yi tafin ɗin shi cikin waya. Duka dai ma'ana ɗaya ce. Ya zan mutum ya yaɗa wani bayani wanda yake ba tabbatacce ba. Sannan jingina bayani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin laifi ba ne in ya kasance bayanin nan ba na gaske ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya mini ƙarya to falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tattali mazaunin shi a cikin wuta. Hadisi ne wanda ya zo daga sahabbai daban-daban, ya taka martaba ta tawaturi, da haka hadisi ne mutawatir. Sahabbai da dama sun ruwaito shi, kuma a cikin kowace ɗabaƙa ta marwaita ya cimma haddi na tawaturi. Don haka ba wasa ba ne, magana ce mai ƙarfi wanda duk ya ƙirƙiro ƙarya, Annabi ya ce kai labari ma ka bayar da shi a jingina shi da gare ni, ba kama tabbatar da ƙarya ba ne, amma kana ganin cewa dai kamar ƙarya ne. Ya ce to ko shi idan ka yaɗa ka yi tattalin mazauninka a cikin wuta. Ya ce don haka ƙarya gare ni ba daidai take da ƙarya ga sauran mutanen daga cikin ku ba. Don haka sai a yi ƙoƙari, uwa musulmi, a kiyaye.